Cikin labaran za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci da jakadun ƙasashen waje da su ke Najeriya su yi amfani da hanyoyi masu kyau domin haɓaka kasuwanci. Masani mai sharhi kan harkokin siyasa ya yi tsokaci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano da ake jiran sakamakon kotun ƙoli. Babban hafsan tsaro na ƙasa ya sha alwashin cewa duk sojan da aka gano yana da laifi a kisan masu maulidi a Kaduna zai ɗanɗana kuɗarsa. Ƙungiyar matasa marasa aikin yi a Najeriya sun yaba wa ministar harkokin jin ƙai kan yadda take ba da shawarwarin yin sana'o'i a tsakanin matasan Najeriya. Kanin labaran kenan ku kalla, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 2 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tar Muhammad, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jakadun ƙasashen waje da ke Najeriya da su ba da fifiko wajen binciko sabbin hanyoyin kasuwanci don ciyar da ƙasar gaba. Shugaban ya kuma roƙe su da su yi amfani da waɗannan hanyoyin wajen faɗaɗa kasuwancinsu a tsawon lokacin da za su kashe suna gudanar da ayyukansu. Bola Tinubu ya yi wannan kalaman ne a ranar Juma'a 15 ga watan Disamba shekarar 2023 yayin da ya karɓi baƙuncin sabbin jakadun da wasu ƙasashe suka turo Najeriya. Kamar yadda manema labarai suka rawaito, jakadun da suka gana da Tinubu sun haɗa da ƙasar Hungary Lond, jakadan Rwanda Christopher da na Ukraine Iron Klastochko. Shugaban ƙasar ya kuma baiwa masu zuba jarin ƙasashen waje tabbacin cewa za su amfana da kuɗin da suka tsammani da riba kuma da za a daidaita tsarin haraji. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a. Da yake jawabi yayin da ya karɓi baƙuncin jakadar Rwanda, Bola Tinubu ya ce kuɗaɗen da ake ta kace nace da su ka maƙale nan ba da jimawa ba za a sakar musu haƙƙinsu. A nan kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar aikin noma ta ƙasa ta tallafa manoman alkama a jihar Katsina. Gwamnatin ta tallafa musu da ingantaccen irin alkama buhu 2 mai cin kilo 50-50 da buhun taki 10 da maganin feshi na ƙasashen na kashe ciyawa tare da takin zamani na ruwa wanda kuɗinsu ya kai naira 300,000. Manoman za su biya kashi 50% na kuɗin kayan da suka karɓa 180,500 sannan take kafin su ɗauki kayan. An raba manoman alkaman zuwa shiyoyi bakwai a faɗin jihar. A shiyar Malumfashi ta ƙunshi ƙananan hukumomi biyar. Ƙananan hukumomin su ne Kafur, Kankara, Bakori, Danja da ƙaramar hukumar Malumfashi, inda manoma 653 za su amfana da shirin. A shiyar Malumfashi, kamfanin Agro Dealer shine kamfanin Shelton na samar da ingantattun kayan. Jagoran kamfanin Malam Ibrahim Muhammad, wanda ake kira da Big G Funtuwa, ya tabbatar wa manoma cewa kamfaninsu ya kawo ingantaccen irin taki mai kyau da sauran kayayyaki. Malam Ibrahim ya yaba wa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu wajen inganta noma a ƙasar nan. Ya ce shirin ya sha bambanci da sauran shirin da aka taɓa yi wajen bunƙasa noma, musamman noman alkama. Ya ce gwamnatin tarayya da gaske take wajen kawo ƙarshen tsadar matsalar abinci. Wasu daga cikin manoman da suka fito daga ƙananan hukumomin Kafur, Malumfashi da Danda, Alhaji Garba da Hajiya Hadiza Muktar Malumfashi, sun yaba wa gwamnatin tarayya wajen kawo wannan shirin na tallafawa manoma da suka yi kira ga gwamnatin da ta ci gaba da haka a nan gaba don magance matsalar tsadar kayan abinci. Wani masani mai sharhi kan harkokin siyasa Segun Akinlaye ya yi tsokaci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano da ke gaban kotun ƙoli. A cewarsa, abu ne mai matuƙar wahala a yanzu iya hasashen wanda zai samu nasara a hukuncin da ke dako ake wato dako a kotun ƙoli kan sahihin wanda ya lashe zaɓen gwamnan na jihar Kano.
Idan ba ku manta ba, a watan Nuwamba kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin kotun ƙolin ƙararrakin zaɓe wanda ya tsige gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. A sakamakon haka, kotun ɗaukaka ƙara mai zama a Abuja ta ayyana ɗan takarar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen a ranar 18 ga watan Maris. Saɓanin hukuncin da alƙalan kotun suka karanto, kwafin takardun hukuncin kotun ɗaukaka ƙara CTC ya nuna cewa kotun ta soke hukuncin kotun zaɓe kuma ta ci tarar APC naira miliyan 1. A halin yanzu ƙorafi ya kai ga kotun ƙoli, kuma kowane ɓangare na dakon hukuncin da za a yanke wanda shine na ƙarshe. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayoyinka akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun da kuma labaran zai ɗora.
Muna kasuwar Alkairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha.
Shago,
Number 1 BBT Zara Gallery.
Sunan nan shago?
Bala 100,000.
To, kuna yin wa irin kasuwanci a wannan shago?
A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu. Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, sikirin da sanso da sauran abubuwan da ya danganci waya.
Kamar wace irin waya da waya kuke gyarawa a nan wajen?
A nan muna gyaran manyan manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Da abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Kamar irin kwastomomi da suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku ku yi ɗin kayayyaki?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna turawa kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani unguwa yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media ya
Eh, lamba ce 0H166786633.
To madalla, barkanmu da dawowa. Babban hafsan tsaro na ƙasa Christopher Musa ya sha alwashin cewa duk sojan da aka gano yana da laifi a kisan masu maulidi a Kaduna zai ɗanɗana kuɗarsa. A ranar 2 ga watan Disamba, jirgin yaƙin sojan Najeriya makare da tuƙin ya yi ruwan bama-bamai a taron bikin tunawa da haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar. Harin bama-baman, wanda rundunar soji ta ce kuskure ne, ya yi ajalin musulmai sama da 100 a jihar Kaduna. Tuni dai rundunar sojin ƙasar suka ɗauki alhakin kai harin, tana mai cewa dakarun sojin na kan aikin yaƙi da 'yan ta'adda lokacin da suka jefa bam ɗin bisa kuskure. Da yake magana da manema labarai a Abuja ranar Juma'a, Musa ya ce lamarin abin takaici ne matuƙa saboda aikin sojin shine kare rayukan farar hula. Babban hafsan sojin tsaron ƙasa ya jaddada cewa binciken da za a gudanar kan lamarin zai gudana a buɗe, babu ƙumbiya-ƙumbiya a cikinsa. A nan kuma, hukumar jami'ar tarayya da ke garin Dutsen Ma, jihar Katsina, ta ce ragowar ɗalibanta mata huɗu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su sun shaƙi iskar 'yanci. Mataimakin shugaban jam'iyyar BC Farfesa Armaya'u Hamisu Bichi shi ne ya tabbatar da hakan yayin zantawa da 'yan jarida a Katsina ranar Juma'a 15 ga watan Disamba. Ya bayyana cewa ɗaliban guda huɗu da Allah ya sa suka tsira a yanzu suna daga cikin ɗalibai biyar da 'yan bindiga suka sace kwanakin baya. Idan ba ku manta ba, maharan sun yi awon gaba da ɗaliban ranar 3 ga watan Oktoba shekarar 2023 a gidan da suke zaune na haya da ke bayan makarantar Maryam Ajiri Memorial School a Dutsen Ma. Shugaban jami'ar ya ƙara da bayanin cewa ɗaliban da suka kuɓuta a halin yanzu za su duba lafiyarsu a asibiti gabanin nan a miƙa su ga danginsu. Idan ba ku manta ba, a baya Matashiya TV ta kawo muku rahoton yadda rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa 'yan bindigan sun yi garkuwa da ɗalibai mata guda biyar na jami'ar tarayya da Dutsen Ma a watan Oktoba. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar matasa marasa aikin yi a Najeriya CUYN ta yaba wa ministan harkokin jin ƙai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu kan yadda take ba da shawarwarin yin sana'o'in bunƙasa sana'o'i tsakanin matasan Najeriya. Ƙungiyar ta yaba da jajircewa na ganin an gina ƙasa da kuma ƙoƙarin tabbatar da jadawalin sabunta Fata na Shugaba Bola Tinubu. A cewar gamayyar, Minista Edu ta nuna jajircewarta wajen ganin ta magance ƙalubalen da matasa marasa aikin yi ke fuskanta a ƙasar nan. A yayin wani taro na manema labarai a Abuja a ranar Juma'a 15 ga watan Disamba, shugaban ƙungiyar Comrade Adamu Adamu ya bayyana yadda Edu ke aiwatar da tsare-tsare daban-daban da aka tsara domin ƙarfafa matasa da samar musu da damar samun nasara. Adam ya lura cewa Edu ta nuna iya jagoranci wanda ya tallafa kan gaskiya, riƙon amana da haɗa kai. Sun buƙaci Edu ta ci gaba da abin da tsarin da take yi a halin yanzu har sai an sa wani muhimman ɓangare na matasan ƙasar nan sun kuɓuta daga rashin aikin yi. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, Anas Muhammad Sani ya sada ni da ku, ni na gabatar karanto Amina Mamar suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.